Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Fulanin Daji. Amma kafin in ci gaba, ina tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Fulanin Daji kashi na 17. Hu ta ji wani irin sanyi na ƙara ratsa ta sakamakon buɗe ƙofar da aka yi idan ta rufe. A hankali ta buɗe tana faɗan, "Kai ko kam wa za ta gani?" Karara kallon tsana tsangwama ba wanda Ahmad bai bita da shi ba. Idan ta kaf kan nasa, ta kasa sauke fuska ta cike da tsoro. Tsawa ya daka mata, "Dan babanki ki bani hanya kafin in yi bol da ke." Ko motsawa bata iya yi ba, ballantana in ta saka ran za ta ba su hanyar. Hakan ya ƙara ba su haushi, gashi dama ya dawo da takaicin Mahmud, kafa yasa ya tura ta da ƙarfi. Ƙara ta saki tare da riƙe hannunta tana, "Wayo gwaggona." Sai da ta ci kukanta mai isar ta sannan ta kamo hannunta tana ta hawaye har ta shiga ɗakin su. Ta samu gwaggo bata a waje. Ta je kan katifa tana ta kukanta har ta yi bacci. Bata farka ba sai kusan ƙarfe 3:30. Za ta miƙe tsaye ne sai ta ji hannun ya mata nauyi. Ko da ta duba ya juya gaba ya koma baya. Jikinta ya hau bari, wani zafi take ji har cikin zuciyarta. Kuka ya dawo mata sabo, a zatanta za ta iya da daga hannun nata ta fita, aikuwa tana taɓawa ta buga wata irin wata shegiyar ƙara, duk wanda ke gidan sai da ya ji. Gwaggo ta fito da sauri tana faɗan, "Lafiya?" Joda ta fashe da kuka, "Wayyo gwaggo, hannuna zai cire." Gwaggo ta zo tana dubawa ta fara salati, ita ma ɗin ruɗewa ta yi. Ta ce, "Joda, me ya same ki haka?" Da ƙyar ta iya furta, "Faɗuwa na yi." Gwaggo ta ce, "Subhanallahi, ai karewa kika yi, amma yanzu ai na barki nan kina bacci." Joda ta ce, "Tun ɗazu ne na zata ba komai ba ne, shine na zo na yi kwanciya ta." Gwaggo ta ce, "Yau na shiga uku, yanzu hannun ya yi tsami, sai kin ji azaba sosai." Joda ta ƙara fashewa da kuka. Kasancewar Daddy ya ce duk abin da ake buƙata a neme sa, shi ya sanya Gwaggo ta kira Hassana mai aiki. Ta gaya mata, ita ma a ruɗe ta shiga babban falon gidan ta danna bell. Ahmad da ke sakowa downstairs ya ce, "Ke lafiya kike neman mu?" A ruɗe ta ce, "Ranka ya daɗe, Joda ce." "Ya isa, ba na son jin wani bayani." Hassana ta ce, "Ranka ya daɗe, karewa ta yi a hannu, kuma wallahi hannun ya bauɗe sosai." Ahmad ya ce, "What? Karewa garin ya?" Hassana ta ce, "Faɗuwa ta yi ɗazu shine ta yi baccinta, yanzu ta farka ne hannun har ya yi kumburi." Ahmad ya saka hannu a aljihunsa ya zaro bandar ɗin 'yan 500 ya ba ta, ya ce, "Gashi, ku kai ta clinic." Hassana ta tarsuna tana ta godiya. Karo na farko kenan da Ahmad ya saurari zancen da ya danganci Joda. Ɗakin shi ya koma ya ci gaba da harkokinsa kamar ba shi ne sila ba. Hassana na zuwa ta bawa Gwaggo kuɗin tare da mata bayani. Gwaggo ta ce, "Bari na duba katinta na asibiti." Hassana da Gwaggo suka kama ta aka fito da ita, sai ga direba ɗinta ya zo. Ba su yi wata wata ba suka shiga sai clinic ɗin da suka je kwanan baya. Suna fidda ita sai ga nurses sun zo da kujera aka azata, sai wani room aka sa a sama. Su Gwaggo suka rufa musu baya. Gurin wani dokta aka kai ta, suna aje ta za su juya ce duka su tsaya, dole ne sai an riƙe ta. Joda kuwa ta galabaita sai nishi take yi. Hannun kaɗai ya riko, amma sai da ta saki wata ƙara. Tuni Gwaggo ta fashe da kuka, Hassana ta jata suka fita waje. Dokta ɗin ne ya ce a ba su allurar bacci. Kusan uku aka yi mata aka, amma ta ƙi baccin, sai nishin wahala take. Dole suka kama aka riƙe ta sosai. Bismillah ya fara yi, sannan ya janyo hannun ya juya shi da sauri ya koma kat. Kake ji tuni Joda ta so mai hakan ya ba su damar ɗaure hannun da kyau. Bayan nurse ɗin ta ce, "Sir, amma ya kamata a ba su gado saboda ta ji jiki sosai, kar su koma gida a lalata ɗaurin." Dokta ya ce, "Eh, ai sai an warware ɗaurin duka za su koma." A nan suka fita suka bar shi da ita. Fuskar ta ya shafa ya ce, "Allah ya baki lafiya ƙanwata. Ban san wane irin so nake yi wa yarinyar nan ba tun ranar da na fara ganin ta, amma zan yi ƙoƙari in koya mata sona in dai har za ta ci gaba da zuwa na asibitin. Zan samu information a kanta na ji ko yar waye, me asalinta." Cikin wannan tunanin ne ya ji ta fara motsi.
Da sauri ya taso ya ce, "Sannu ƙanwata." Daga masa kai tai. Idan ta duk sun yi jajir sun kumbura. Tea ya haɗa mata ta mai kauri ya bata. Ta kauce fuskar ta ya ce, "Haba ƙanwata, ki sha mana." Jin ya kira ta da ƙanwar shi yasa ta dube sa, sai dai ba ta ganin fuskarsa tunda ya saka face mask. A baki ya dinga bata har ta ƙoshi, sannan ya bata ruwa. Zai fita ne ta ce, "Likita, sallah zan yi." Cak ya tsaya ya juyo ya ce, "Ƙanwata, sai dai ki yi sallah a ranki, amma kin ga ba kya iya tashi, alwala ma ba za ki iya ba." Joda ta ce, "To ni ina goggona?" Likita ya ce, "Bari a kira miki su yanzu nan idan su kike buƙatar gani." Nurse ya kira ya mata bayanin komai, sannan ya koma ofis ɗin shi. A ƙasa ta sami Gwaggo ta yi musu bayanin komai. Gwaggo ta ce, "Ni dai wallahi zaman asibiti ba daɗi." Hassana ta ce, "Haƙuri za mu zai fi za a fi kula da ita a nan saɓanin can." Gwaggo ta ce, "Haka ne, yanzu tunda ga direba, ke ki je gurinta, ni sai na je na ɗauko mana abubuwan buƙata." Hassana ta ce, "Haka ne, ki yi sauri." Gwaggo ta shiga mota, Hassana kuwa ta yi sama gurin Joda ɗin. Kwance ta same ta idan ta arfe, a hankali ta janyo kujera ta zauna. Ɗan tunaninta bacci Joda take yi. Sai ga ta ta buɗe idanunta. Da sauri ta ƙara sagunta ta ce, "Sannu Joda." Joda ta ce, "Yauwa." Bayan kamar minti 15 sai ga Gwaggo ta dawo har da abincinta. Joda na ganin Gwaggo ta fashe da kuka. Hassana ta ce, "Yo, na ji munafukar yarinya. Tun ɗazu muna ƙalau, don kin ga uwarki za ki saka kuka." Gwaggo ta ce, "Ko dai kin kwance ta ne?" Hassana ta ce, "Cizon ta dai na yi, bare ba kwance ta ba. Farfesun hanta da cabbage ne ya ji sinadaran ɗanɗano, sai ƙamshi ke tashi, ga kuma sakwara da miyan agushi." Gwaggo ta zuba a plate ta bata, Joda ta ƙi karɓa. Gwaggo ta ce, "Kai, na manta hannun dama ne, amma wallahi akwai aiki kafin ki warke." Joda ta ce, "Ni fa bana ci." Gwaggo ta ce, "Ƙaryan ƙaryan ki walla, dole ne ki ci." Aka yi aka yi, amma Joda ta ƙi ci. Hassana ta ce, "Bari a kira likitanta." Ai kuwa sai gashi. Hassana ta ce, "Likita, ga ta nan ba ta cin abinci." Likita ya nuna musu ƙofa alama su fita. Hassana ta ja hannun Gwaggo suka fita. Gwaggo ta ce, "Shi kadai zai sa ta ci yanda yake ɗin nan, fuska ba annuri. Kwanan nan baya ma shine muka samu ya duba ta, kin ga ko yanzu shine, amma fa likitan ya san aikin shi, yana lallaba marasa lafiya." Kujera ya janyo dab da ita, ya saka spoon ɗin a cikin abincin, ya fara bata a baki. Tana ta yamutsa fuska ta, bai kula ta ba ma. Ya ci gaba da bata har abincin ya ƙare, ya zuba mata lemu da ruwa ta sha, sannan ya kawo magani ya bata. Ya ce, "Are you okay?" Joda ta ce, "I think so." Dokta ya ce, "Menene?" Joda ta ce, "Ba komai, ai bana jin daidai ne." Dokta ya ce, "Taya kuma zaki ji daidai bayan baki da lafiya? Yanzu gaya min, ta yaya kika faɗi a hannun haka har kika yi muguwar karyewa?" Joda ta fashe da kuka. Dokta ya ce, "Please ƙanwata, yi haƙuri. Ban san kuka zaki ba ai, da ba zan tambaye ki ba." Joda ta ce, "Shine ya tura ni akan dakalin gidansu, baya so na, ya tsane ni, baya son gani na, murya na ma baya so." Dokta ya ce, "Ya isa haka, waye wannan da mugunta haka?" Joda ta ce, "Ɗan mai gidan ne mana, shine babba wanda na baka labari a baya." Dokta ya ce, "Oh, ashe kin gane ni ne, ashe kin gane ni ne, na zata ma ba za ki gane ni ba." Joda ta yi murmushi ta ce, "Na gane ka mana." Dokta ya ce, "Ta yaya kika gane ni?" Joda ta ce, "Wannan kamshin iri ɗaya ne da na wancan time ɗin, kuma kai dogo ne kamar wancan mugun." Dokta ya ce, "Haba, ki daina haɗa ni da mugu mana. Yanzu ki bani labarin ki." Joda ta ce, "Kamar ya kenan?" Dokta ya ce, "Garin ku, asalin ki, school ɗinki and others." Joda kuwa ta fara ba su labari kamar yadda ta yi masa a da. Ya ce, "Anya na Ahmad ɗin ba son keke ba?" Joda ta rufe bakinta, "Don Allah ka rufa min asiri, kada ya sake karya min kafa." Dokta ya ce, Ina zai ganki? Ai duk wannan abubuwan take-taken so ne. Son ki yake yi bil haƙƙi, amma ya kasa yarda da hakan. Ina ji yana da feeling akan ki sosai, shine abin da ke damunsa." Joda ta ce, "Impossible wallahi, ba yanda wannan yaron zai so ni. Yana jin kanshi kamar wani sarki, baya tsoron kowa. Ni wallahi bana fata ko hanya ma ta sake haɗa mu. Bare zuciya, bare zuciya." Dokta ya yi murmushi, "Shikenan. Na ga kin tsorata, a bar zancen kawai tunda ba kya so. Amma me yasa kike taɗi da Abdullahi?" Joda ta ce, "Ai na gaya ma komai so na yake yi, ni ma kuwa haka." Dokta ya riƙe baki ce, "Ikon Allah, yanzu ke kina son sa?"
Joda ta sa hannunta ta rufe idanta. Ya ce, "Dama kin buɗe, ni ba ruwana, amma ki yi a hankali da Abdullahi, na san shi farin sani, ba shi da kyau wallahi." Joda ta ce, "Lafiya lau yake, ni dai ban ga wani aibinsa ba." Da ya ga dai ba ta son zancen dole ya bari, amma ko ba komai ya ji relief a kanta sakamakon jin labarin ta da ya yi. Haka abin ke ta tafiya. Kullum wannan dokta ɗin shi ke kula da ita, tun da sassafe zai zo ya bata breakfast, haka lunch ma zai zo, haka idan dare ya yi shi yake bata, har ta fara sabawa. Mamun na zuwa kullum duba ta tare da 'yan tsarabar shi, sai sun sha fira sannan ya koma. Joda ta fara jin sauƙi. Kaltum ko kullum tana hanya asibiti duba Joda. Ta tsine wa Ahmad ya fi a ƙirga. Joda ta ce, "Ke ni fa na bar shi da Allah, ki fita harkar shi kawai." Kaltum ta ce, "Wallahi Joda, da a ce ni ce ke, to wallahi ko dan uban waye bai isa ba ya taka ni. Shi har ya isa, ba soja ba." Ta tura masa zagi. Joda ta rufe mata baki, "Kai Kaltum, ki yi haƙuri don Allah, ki yi shiru, ba na son irin wannan zage-zagen." Dokta ya ajiye biro ɗinsa ya bi Kaltum da ido. To ita kuma wannan wace ce? Tambayar da yawa kansa kenan wanda ba amsa. Yana sauraron duk firar da suke yi, sai dai bai tanka ba, amma ya fahimci wannan Kaltum ɗin akwai zafi, duk da Joda ma na da nata zafin. Shaƙuwa mai tsanani ta shiga tsakaninsu da doktor ɗinta, sai dai tana cike da kewar Abdallah. Ana haka sai gashi murna murna gun Joda ba a magana. Sai da ta gama yi masa shagwaba sannan suka sha ya bata haƙuri kan daɗewar da yi. Yana fita Gwaggo ta ce, "Joda, wai ni me tsakaninki da wannan yaron ne?" Joda ta ce, "Ba komai Gwaggo, cewa yake ni ƙanwarsa ce." Gwaggo ta ce, "To wallahi ki yi hankali da shi, ni dai wallahi dama kin yanke wannan alaƙa tsakaninku." Joda ta juye bakinta a ranta ta ce, "Ku ji Gwaggo fa, dan baki san meye so ba ne ba shi ya sanya kike cewa na rabu da shi." Gwaggo ta ce, "Me kika ce?" Joda ta fara, "A'a, in ina dama cewa nai." Gwaggo ta ce, "Dalla yi min shiru, sha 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 yarinya, ana nuna miki gaskiya kina kaucewa." Joda ta sadda kanta ƙasa ta ce, "Dan Allah ki yi haƙuri gwaggona." Gwaggo ta ce, "Ba komai, ina ƙara jaddadawa da miki ba na son tarayya ki da shi, ƙarshen magana kenan." Joda ta ce, "Gwaggo, dan Allah ki bani lokaci yanda zan koya ma zuciyata rabuwa da shi, ba zan iya far ɗaya ba. Wallahi tausayin shi nake ji, har kuka yake mini." Gwaggo ta ce, "Oh yaron man, oh yaro man kaza." Ahmad zaune kan gadonsa yana latsa-latsa a wayar shi. Mahmud ya shigo ya zauna. Ahmad ya ce, "Daga ina haka?" Mahmud ya ce, "Daga gurin Joda nake, har ta fara jin sauƙi. Dokta ɗin ya san aikin shi wallahi, ni na so na gan shi ne masa godiya." Ahmad ya taɓa bakinsa ya ci gaba da aikinsa. Mahmud ya ce, "Ko za ka je ka duba ta?" Ahmad ya galla masa harara ya ce, "In je in yi uwar me a can?" Mahmud ya ce, "Uwarka za ka yi a can, ɗan iska kawai. Dan kawai ka je ka duba ta shine wani abu, bayan ko ba komai akwai lada a ciki." Ahmad ya harare shi ya ce, "Ni kake zagin uwata akan wata banza?" Mahmud ya ce, "Yi haƙuri, ban ji daɗin zancen ka ba ne ba shi ya sanya." Ahmad ya sadda kai ya cije leɓensa ya ci gaba da aikinsa. Wayar shi ce ta ɗauki ruri, uban tsaki ya buga ganin wake masa wayan. Daga ganin yanayin shi Mahmud ɗin ya gane ko waye ke masa waya. Mahmud ya ce, "Da ka yi haƙuri dai da ka ɗaga wayar, kai mai son ka ya fi maƙiyinka." Ahmad ya ce, "Gare ka hakan yake, ni a gurina gwara maƙiyi akan masoyi." Mansura na gani an ci ado tamkar wata amarya, sai kwarkwasa take tana juya duwawunta. Ɗakin Ahmad ta nufa ta ba fargaba ko ɗar a zuciyarta. Knocking ta yi, na yi kusan minti 5 shiru, ba a bata izinin shiga ba. Hakan ya bata damar murɗa key ɗin ɗakin tare da sallama. Ahmad na zaune kan kujera yana kallo a system ɗin shi, bai ɗago ba. Ya amsa sallama, tsaye ta yi tana jiran ɗagowar shi. Shanda ta ga tsayin ba mai karewa ba ne ba. Bata ce masa, "Barka da hutawa, ranka ya daɗe." Banza ya mata ya ci gaba da harkokinsa. A hankali ta sake cewa, "Ahmad, ya hutawa?" Nan ma shirin ne ya biyo baya. Mansura kam ta ɗan tsargu. Ta sake cewa, "Ahmad, magana fa nake maka amma kai mini shiru." Ahmad ya ɗago a fusace ce, "Wai ke mayyar ina ce? Me kika zo yi a ɗaki na ne? Me kike nema ne? Ko kuma ya aka ne?" Mansura ta juya masa baya gudu kar ya ga hawayenta, ta ce, "Haba Ahmad, ka so mai son ka mana, ko da.
Ko da ƙashi ne, bare mutum. Ahmad ya ce, "Ai ƙashin ma ya fi ki daraja a gurina. Da zan ga ƙashin da kuwa da za ki ga yanda zan ɗaukaka darajar shi sama da taki. Wawuyar banza, jahila kawai, get out." Ya nuna mata ƙofar. Ba musu Mansura ta fita, amma me tana kai ƙofa ta tsaya ba tare da ta juyo ba ta ce, "Wallahi Ahmad, ina mai shaida maka cewa sai na aure ka ko ta halin kaka. Ka so ni ko ka ƙi ni ma ba shine damuwata ba. Burina na gani a gidanka a matsayin mallakinka." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ni lafiya.